الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwana manyan malamai da matasansu, da ‘yan uwana almajirai da muke wannan wuri, da manyan attajirai da ƙanana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, ni daman wannan kujerar tawa ce, saboda haka kowa ya zauna a nan aro na bashi na ɗan lokaci. Saboda haka ni ne mai wuri, ni ne mai masallaci, sannan ni ne uban amarya da ango. Saboda haka duk waɗannan ku baƙina ne. Saboda haka ni an kira ni ne in yi godiya kawai ga baƙina da suka zo wannan wuri, da malamai da almajirai da aka halarci wannan wuri, musu godiya da fatan alkhairi. Kafin nan zan fara da ƙara jaddada miƙa ta'aziyar mu ta rashin babban malaminmu, babban limami a wannan masallaci, Sheikh Ibrahim Idris, wanda Allah ya masa rasuwa watannin baya da suka wuce. Na tabbata da yana nan da rai da yanzu muna tare da shi. Muna addu'ar Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, ya masa rahama. Allah subhanahu wataala ya kai haske kabarinsa. Allah subhanahu wataala ya karɓi kyawawan ayyukansa ya kuma yafe masa kurakuransa. Allah ya alkinta masa zuriyarsa a bayansa. Babu shakka, kamar yadda muka ga irin wannan albarka da ta yanyabe wannan masallaci mai albarka, samuwar waɗannan fuskoki na ɗaliban ilimi matasa zarata, masu da'awa, masu kira zuwa ga Allah, masu tarbiyya, waɗanda su ne suke gadin wannan al'umma. Ba don samuwarsu ba a cikin al'umma, babu abin da ba zai iya saukar ma wannan al'umma ba. Babu shakka, kamar yadda kowa ya sani, Sheikh Ibrahim Disina, kusan waɗannan malaman duk ya haɗa muku su a cikin Sunna TV kuna ganin su. To yau gashi ya kawo muku su kuma a zahiri, kowa ya gansu da jikinsu da tsokarsu. Saboda haka Sunna TV ce maimakon on air ta zama on the ground ko on reality. Saboda haka babu shakka muna alfahari da wannan haɗuwa, kuma 'yan uwa sun yi jawabai waɗanda suke masu ma'ana. Tun jiya ake ta bayanai da kuma yau tun daga bayan magariba har zuwa yanzu. Na tabbata abubuwan da aka faɗa abubuwa ne masu tsada, abubuwa ne masu amfani ƙwarai da gaske, abubuwa ne kuma da insha Allah za su yi tasiri a kunnen duk waɗanda suka saurari jawaban da 'yan uwa suka yi. Babban abin da ya kulle mu gaba ɗaya shine abin da 'yan uwa suka yi ta nanatawa, shine alhubbu fillah, ƙaunar junanmu da soyayyar junanmu don Allah. Wannan shine abin da yake kulle mu, igiyar za ta haɗa mu mu zama abu ɗaya. Kuma da wannan ne za mu iya samun martaba ta ƙololuwar ƙololuwar martaba ta imani, mu kai ga ɗanɗanar zaƙi da garɗi na imani, kamar yadda ya zo cikin hadisin Anas: ثلاث من كن فيه فقد وجد حلاوة الإيمان، أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر بعد إذ أنقذه الله كما يكره أن يقذف في النار. To kaga yana da ɗaya daga cikin abubuwa waɗanda su ne suke sa mutum ya samu ƙololuwar martaba ta imani har ya ɗanɗani garɗi da zaƙin imani, shine mutum ya so ɗan uwansa don Allah. Muna fatan wannan haɗuwa tamu fassara ce ta abin da yake cikin zukatanmu na soyayya don Allah. Kuma ina addu'a ga su waɗannan ma'aurata duka, waɗanda aka ɗaura aurensu a yau da waɗanda aka ɗaura aurensu a abin nan makonnin baya, Allah subhanahu wataala ya ba su zaman lafiya, ya sanya albarka a cikin aurensu. Barakallahu lahum wa baraka alaihim wa jama'a bainahum fi khair. Barakallahu lahum wa baraka alaihim wa jama'a bainahum fi khair. Barakallahu lahum wa baraka alaihim wa jama'a bainahum fi khair. Ina ƙara godiya da wannan dama da aka ba mu muka karɓi bakuncin ku. Na arawa ‘yan uwana wannan kujera suka zo suka yi bayani. Muna ƙara godiya, muna godiya ga Allah, sannan kuma muna godiya gare su. Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya sa musu ladansu na zumunci a cikin sikelin ma'auninsu na hasanat. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.